Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Bakan Gizo na marubuciya Hadiza D. Auta, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Inna tana fitowa ta fara goya Umar, sannan ta ɗauko kuɗi za ta shiga cikin gidan. Ta kai kallonta ga Nazir da ya zaune abin shi, ko alamar zai fito daga motar bai yi ba. Inna ta kira sunan shi ta ce, "Ka same ni a ciki, ina son mu yi magana." Tana ƙare maganar ta wuce. Shi kam sai da ya ɗan ja lokaci yana tunani sannan ya fito. Ya rufo motar shi ya sashin nata. Shigar shi ɗakin ya sa gaban shi ya ƙara faɗuwa saboda ganin yadda Inna ta haɗe fuska tamau. Alamun ba wasa, ya san akwai magana. Jiki a sanyaye ya zauna amma ya kasa furta komai. Sai shiru da ya yi yana sauraron abin da za ta faɗa. Inna cikin dakiya ta ce da shi, "Ka taimaki kanka ka cire wannan damuwar da ka sa a ranka. Don wannan hukuncin shi ne daidai da ku. Ko don ka tsira da mutuncinka da ƙimarka a wurin Zuwaira da idanun duniya. Ka mayar da hankalinka kacokan a kan yaronka da tarbiyyar shi, kada ka yarda ka yi sakacin da zai yi kukan rashin uwa. Ka zamo masa uwa da uba, aboki, dangi, ƙanne da yayu, duk rintsi kada ka waiwayi Amra. Matuƙar ba Zuwaira ce za ta neme ka da kanta ba. Ga matarka nan a gida kana da ita ta ishe ka rayuwa, idan ma kana da buƙatar wani auren ka je ka nemo. Duk 'yar da kake so ka zo ka auri abinka. Wannan kuɗin kuma ka cire 200,000 ka je gidan mijin da Amra ta aura, wanda har kai cikin Umar a gidan shi. Ka kai masa ladan zuwa gidan shi da kai har ma ka raya sunnar aurenka a ciki. Sannan ka ba shi haƙuri sosai, ka nemi yafiyar shi akan abin da ka yi masa. Haka ma duk waɗanda ka san ka cutar da su ka je ka nemi yafiyarsu, kuma ka biya su duk abin da suka kashe wa matarka a lokacin." Nazir ya ɗago fuskar shi cike da damuwa ya ce, "Inna, ba kya ganin kamar akwai matsala idan na tunkare su da wannan maganar?" Inna ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Gara ka fuskanci kowace irin matsala ce, matuƙar dai za ka samu su yafe maka abin da ka yi musu. Don ka sani ko wannan abin da ya faru da kai yanzu yana cikin sakayyar da Allah ya fara yi masa a kanka. Saboda a tabbatar maka da cewa babu wanda ya isa ya yi jayayya da hukuncin Ubangiji kuma ya zauna lafiya matuƙar bai tuba ga Allah ba, kuma ya nemi yafiyar duk waɗanda ya zalunta. Duk da na fahimce ka sosai da kuma dalilin da ya sa ka kauce wa hanyar gaskiya zuwa ɓata. Amma hakan ba zai hana ni faɗa maka gaskiya ba, don haka ka je ka yi yadda na ce maka. Umarni ne nake baka ba shawararka nake nema ba, sannan yaronka kuma ka nema masa madara a dinga ba shi yana sha." Nazir ya zaro ido ya ce, "Me zai hana a mayar mata da yaron, Inna? In ya so sai in dinga biyan ta kuɗin shayarwar, sai ta ci gaba da shayar min da shi har a yaye shi, sai in karɓo abuna." Inna ta girgiza kai zuciyarta tana ƙuna ta ce, "Ba za mu maida shi ba tunda har Zuwaira ba ta ji kunyar raba shi da maman shi ba. To mu kuma ai ba za mu nuna gajiyawarmu ba." Nazir ya yi tagumi cikin matsananciyar damuwa ya ce, "To me zai hana a kai wa Jamila shi ta ci gaba da shayar da shi?" Inna ta yi saurin faɗin, "Ba fa inda za mu kai shi, mu za mu riƙe shi da hannunmu tunda har hakan ta kasance. Ba yanda za mu yi, dole ne mu rungumi ƙaddararmu ko da Allah zai ji tausayinka. A sanadiyyar hakan ya yafe maka abin da ka yi." Nazir ya yi shiru na ɗan lokaci sannan ya ce, "To Inna, ba wata matsala idan aka fara ba shi madarar yanzu, saboda na ga ko wata 2 ba a rufa ba." Inna ta yi gajeriyar dariya ta ce, "Sau nawa uwa take faɗuwa ta mutu ta bar jaririnta da ta haifa? Wani ko kallon shi ma bata taɓa yi ba, amma a hakan ake shayar da shi madara. Kuma ya girma ya zama kamar kowa. Ka yi kawai abin da na ce da kai. Insha Allahu Allah zai shiga cikin lamarinmu." Nazir ya miƙe cikin jin wani sabon ƙarfin da ya zo masa ya ce, "Allah ya dafa." Inna ta ce, "Amin, ni ma dai na ce amin ɗin." Nazir har ya fice Inna ta ce, "Ka manta da kuɗin," sannan ya dawo ya buɗe ledar ya ciro kuɗin duka. Ya fara lissafawa sai ga su cas-cas kamar yadda aka faɗa. Zuciyar shi cike da jin ƙunci mai tsanani ya ɗauki kuɗin, wasu kuɗin ya saka a aljihu. Sannan ya ƙulle saura ya ajiye gaban Inna ya fice. Inna ta bi shi da kallo cikin tsananin tausayin ɗan nata sannan ta dawo da kallonta akan ɗan guda. Ta dawo da kallonta akan ɗan gudan jininta da Allah ya bata. A take wasu hawaye masu zafi suka gangaro mata a kan fuska. Ta saka gefen zani ta share hawayen, amma duk da haka ba su daina sauka ba saboda zuciyarta da take ƙunshe da baƙin ciki da takaicin halin Zuwaira. Nazir kam yana ƙoƙarin fita sashin Inna ne suka yi kicibis da Sadiya za ta shigo sashin na Inna.
Ganin yanayin da fuskar shi ta koma zallar damuwa da ke zuciyar shi ya sa ta ji ƙirjinta ya yi saurin bugawa. Cikin firgici ta sha gaban shi saboda har ya wuce yana ƙoƙarin fita cikin gidan. Ido cikin ido suke kallon juna, ita fuskar ta ɗauke da mamakin halin da yake ciki, wanda ya saka shi shiga wannan damuwar har haka. Shi kuma kallon tausayin kanshi da ita yake yi don ya tabbatar da cewa daga ranar ba za ta sake ganin fara'ar shi ba, tunda dai har ya rasa mahaɗin rayuwar shi, farin cikin zuciyar shi, hasken farin watan ruhinsa wadda taurarinta ne yake amfani wajen walwala da annishuwar shi ga kowa. Cikin tsantsar damuwa Sadiya ta ce, "Please hubbina, don Allah ka sanar da ni me ke faruwa ne wai. Wallahi tun da kuka fita zuciyata take ta saƙe-saƙe. Amma na kasa hasko abin da zai saka ka cikin firgicin da na hango ka da shi ɗazun. Daga kai har Inna har ita kanta antin." Antin da ya ji ta ambata ne ya sa shi jin wata muguwar faɗuwar gaba wadda ta janyo shi kai bakin motar shi ba shiri dafe da zuciyar shi. Sadiya ta biyo shi da sauri, hawaye suna zuba, ta riƙo shi ta ce, "Ka yi haƙuri my hubby idan har na ɓata maka, ka ji?" Nazir ya yi murmushin yaƙe ya ce, "Ba komai, je ki ciki, idan na dawo za mu yi magana." Sadiya ta ja baya cikin sanyin jiki tana tafiya tana waige shi har ta kai bakin ƙofar shiga gidan. Ta tsaya tana yi masa bye bye har ya fice da motar shi. Nazir kam yana fita bai zame ko ina ba sai wani shopping. Ya lodo wa Umar kaya ta ɓangaren madarar jarirai ta Nan da nufin a fara bashi, idan ta karɓe shi shi kenan. Sai sutura da duk wani abin buƙatar shi sai da ya siyo har ma da ita kanta Inna da Sadiya don ya faranta musu, sannan ya juya ya je gidan ya kai musu. Ya ƙara fitowa inda kai tsaye unguwar su Malam Nura ya nufa, ganin gidan shi a kulle ya sa ya nufi makaranta. Sai ko ga shi ya ci sa'ar ganin shi, sai dai shi malam ko kaɗan bai yi murna da ganin shi ba, hasali ma shi a ran shi yana sa sai dai shi a ran shi yana sa da ya san shi ne da bai fito ba. Cikin sanyin jiki Nazir ya miƙa masa hannu da nufin su yi musabaha. Malam Nura ya kawar da kanshi gefe, sai dai tuno muhimmancin gaisuwar ya sa ya miƙa masa hannu suka gaisa, sannan ya haɗe fuska tamau kamar an aiko masa da saƙon mutuwa. Nazir ya yi ‘yar dariyar ƙarfin hali ya ce, "Wurinka na zo, ina buƙatar mu yi wata magana da kai." Malam Nura ya ƙara ɓata fuska ya ce, "Ina sauraron ka, da fatan maganar ba za ta ja lokaci ba, saboda karatu nake yi wa yara aka kira ni." Nazir ya yi ɗan gajeren murmushi ya ce, "Idan ba damuwa za ka iya ba ni masauki mu zauna saboda muhimmancin maganar." Malam ya saurin cewa, "Ok, to idan za ka iya jira har a tada yaran sai mu yi magana, saboda akwai abin da nake son gabatar musu da shi kafin lokacin tashi ya yi." Cikin takaici Nazir ya ce, "Ok, ba damuwa, bari in jira ka ɗin." Ya koma motar shi ya zauna, Malam Nura ya koma cikin makarantar. Zuciyar shi cike da takaicin ɓata masa lokaci da Nazir ya yi, saboda har cikin ranshi yake jin tsanar shi don raba shi da masoyiyar shi da ya yi. Tsawon minti 30 Nazir yana zaman jiran Nura duk da yaran sun tashi. Sai da ya gama duk abin da zai yi sannan ya fito ya tarar da shi fuska ba yabo ba fallasa. Ya ce da Nazir ɗin ya shigo cikin makarantar. Ya fito a motar shi ya rufe ta ya biyo bayan shi har zuwa wajen ɗan tebur ɗin suka zauna. Nazir ya shiru yana tunanin ta ina ma zai fara, can dai ya yi jarumtar faɗin, "Na san za ka yi mamaki akan abin da ya sa ni wannan tattaki zuwa wurinka. To ba wani abu ba ne illa dangane da abin da ya faru ne wanda na san ka sani don ka ji komai a kotu, sai ɗan ƙarin bayanin da zan yi maka a yanzu." Kai tsaye Malam Nura ya katse shi da faɗin, "Ba na buƙatar wani ƙarin bayaninka. Kawai ka fito kai tsaye ka sanar da ni abin da ke tafe da kai." Nazir kam duk da ya ji zafin katse shin da ya yi, amma ya basar ya furzar da iska a bakin shi ya ce, "Na zo ne akan in baka haƙuri dangane da abin da ya faru. Ka yi haƙuri ka yafe mini laifukan da na yi maka wanda ni kaina ba da son raina na yi ba. Na yi haka ne kawai don ba ni da wata mafita ne a lokacin, shi ya sa." Malam jikin shi ya yi sanyi saboda yanayin yadda ya ji muryar Nazir ta karye sosai, wadda ƙiris take jira a ga kuka a kan fuskar shi. Cikin damuwa Nura ya sauke ƙatuwar ajiyar zuciya ya ce, "Ko da ba ka zo ba, ni ma kaina na yi niyyar zuwa neman ka domin in nemi yafiyarka a kan mu'amalar da na yi da matarka a cikin rashin sani. Don tun lokacin da na ji gaskiyar komai na duƙufa neman yafiya wurin Ubangijinmu. Duk da na san ba ya kama mutum da laifin da bai sani ba, ni ma ka yafe min don Allah, saboda laifin namu ne duka ba kai kaɗai ba." Nazir ya sauke ajiyar zuciya duk da ya ji daɗin fahimtar shi da Malam Nura ya yi, amma jin furucin da ya yi na cewa ya yi mu'amala da Amra ya sa ya ji wani sabon ƙunci ya mamaye zuciyar shi.
Cikin matsananciyar damuwa ya ciro kuɗi daga aljihun shi ya miƙa wa Nura ya ce, ga wannan ka rage zafin wahalar da na jefa ka a ciki. Allah Ubangiji ya yafe mu dukanmu. Nura ya bi kuɗin da kallo yana girgiza kanshi ya ce, a'a ka bar su kawai. Ba komi, Allah ya mayar man da alkhairi kawai. Nazir ya kafe dole sai da ya karɓa sannan suka yi sallama cikin mutunci ya rako shi har bakin motar shi. Suka rabu kowa zuciya ba daɗi. Nazir kam yana tafe yana furzar da iska mai zafi a bakin shi, a ran shi ya ce, yanzu kuma sai ina zan je. A take wata zuciyar ta ce da shi ka je gidan Alhaji Mai Akwai don shi ma fa ka shiga haƙƙin shi da yawa. A take ya bi shawarar zuciyar shi ya nufi ainihin unguwar da yake zaune da matan shi. Kasancewar yana zuwa ana magariba ya sa ya faka motar shi a gefen masallacin da ke dab da gidan shi. Ya fito ya samu ruwa ya alwala yana ta Allah Allah akan Allah ya sa ya gan shi ɗin. Ai kuwa yana cikin yin alwalar ne sai ga Alhaji Mai Akwai ya fito daga gidan shi da sauri tare da 'yan yaran shi suka nufi masallaci. Cike da jin daɗin ganin shi Nazir ya kammala alwala ya shige masallacin shi ma. Ko da aka ƙare sallah Nazir yana cikin doguwar addu'ar shi ta roƙon yafiyar Ubangiji a kan laifukan shi yana hango Alhajin zai fita. Ya yi saurin shafa addu'ar ya miƙe ya biyo bayan shi amma duk da saurin shi har sai da ya kusa shigewa gate ɗin gidan shi ne ya cin masa. Cikin sauri ya fara yi masa magana da sauri Alhajin ya waigo tare da yaran shi da yake riƙe da hannunsu. Nazir cikin faɗuwar gaba ya fara murmushin ƙarfin hali ya ce, don Allah Alhaji tambaya nake yi. Alhaji yana murmushi ya ce, Allah ya sa na sani. Nazir ya gyara tsayuwar shi tare da faɗaɗa fara'ar shi ta ƙarfin hali ya ce, Alhaji Mai Akwai nake nema, an ce mini nan ne gidan shi. Alhaji Mai Akwai cikin mamaki ya ce, nan ne gidan Mai Akwai. Hasali ma yanzu haka da shi kake magana. Nazir ya sosa kanshi ya ce, masha Allah. An yi sara bisa gaɓa, wajenka na zo Alhaji saboda akwai maganar da nake so mu yi da kai. Cikin tababa Alhaji ya saki hannun yaran ya ce da su su shiga ciki kafin ya zo. Har sun tafi Nazir ya kira su ya fiddo 2K ya miƙa musu kowa ɗaya saboda su biyu ne. Yana dariya ya ce da su su sha sweet, ai ko da gudu suka shiga gidan. Suna murna suna faɗin mun gode baba, Allah ƙara rufe asiri. Cikin jin daɗi Nazir da Alhajin suka ce amin. Bayan sun wuce ne Alhajin cike da jin daɗin kyautar da Nazir ya yi wa yaran shi ya ce da shi, yauwa ina jin ka yaro, me ke tafe da kai ne? Nazir ya shiga nutsuwar shi ya ce, a taƙaice dai Alhaji sunana Nazir. Ni ne mijin Amra, yarinyar da ka taɓa aure shekara 1 da watanni da suka wuce. Da sauri Alhajin ya zaro ido ya ce, tabbas na so na gano fuskarka saboda na ga firar da aka yi da kai a mujalla akan shari'ar da kuka yi da ita yarinyar a kotu. Allah sarki, to to to. Ni kuma me ke tafe da kai wurina bayan ka yi abin da dole na na bar maka matarka ba shiri? Cikin jin nauyi Nazir ya ce, yafiyarka na zo nema ranka ya daɗe. Don Allah ka yafe mini abin da na sa aka yi maka. Cikin jimami Alhajin ya ce, in dai ta ɓangare na ne to kada ka ji komai, wallahi na yafe maka. Tun lokacin da na ga labarin rikicin shari'ar taku, don ko ni ne zan yi fiye da abin da ka yi a kan matata. Amma dai haka ɗin ma na jinjina wa ƙoƙarinka, duk ka yi wauta. Duk da dai ka yi wauta tun farko da ba ɗauki mataki ba, don da duk hakan ba ta kasance ba, don wallahi inda ni ne kai sace ta zan yi mu bar garin sai dai a ga na dawo da ita da ƙaton cikinta. Na san dole a haƙura don ba yanda za a yi da ni, amma ba komai, hakan ma da kai ya nuna cewa kai namiji ne, ina taya ka murna, Allah ya ba ku zaman lafiya. Nazir ya ta wata sabuwar damuwa ta ziyarto shi ya duƙe kai ya ce amin, sai dai kuma yanzu haka ma ba ma tare saboda sun biya ni hulɗi na sawwaƙe mata. Alhajin ya zaro ido ya ce, ya salam. Watan dai ba su saduda ba, ai ko wallahi za su janyo wa kansu haƙƙi. Ya yi ta bibiyar su, ka yi haƙuri ka ji, Allah ya musanya maka da mafi alkhairi. Duk da na san kana son ta, ka yi haƙuri insha Allahu kai ne za ka yi nasara a kansu. Cikin dariyar ƙarfin hali Nazir ya ce, na gode ranka ya daɗe da ka fahimce ni. Yana ƙare maganar ya ciro kuɗin da za su kai 500,000 ya miƙa masa. Cike da mamaki Alhajin ya ce, na mene ne? Nazir yana ‘yar dariya ya ce, kuɗinka ne da ka kashe wajen siyan magungunan da na janyo maka shiga matsala. Don Allah ka yafe mini saboda na san na cutar da kai. Alhaji ya saka hannu ya ɗauki ɗauri ɗaya na 100,000 ya saka a aljihu ya ce, ka je da sauran ka ƙara ka yi hidimar sabuwar amarya da za ka yi. Waɗannan ma zan bai wa matana Zan bai wa matana ne domin in ji daɗin roƙar maka yafiyarsu. Saboda su ma sun cutu sosai a lokacin, amma ni ta ɓangare na ba komai, wallahi na yafe maka. Ko ma me na kashe, fatanmu kawai Allah ya yafe mana gabaki ɗaya. Cikin jin daɗi Nazir ya rankwaɓa ya yi ta yi masa godiya kamar ya yi kuka. Haka suka rabu cikin aminci da mutunta juna, Alhajin ya shige gidan shi. Nazir ya shige motar shi ya bar unguwar a guje ya nufi hanyar zuwa gida. Zuciyar cike da jin daɗin sauke rabin nauyin da ya yi, sai dai yana hango gidan ya ji gaban shi ya faɗi. Saboda tunowa da ya yi hasken idaniyar shi ba ta cikin gidan. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.